Ya tabbata zargin da ake ma wasu daga cikin ƙabilar Mohammed na Larabawa masu rayuwa a wasu jihohi na ƙasar Nijar na sanya hannu a cikin harkokin ta'addanci, musamman ma taimaka ma wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kayayyakin da suke da buƙata kamar makamai, ababen hawa da wasu abubuwa makamantan wannan, ya tabbata gaskiya. Hakan ya ƙara bayyana ne biyo bayan wani taro na musamman da gwamnan jihar Diffa ya jagoranta a ranar 22 ga watan 8 shekarar 2026, wanda bayanai da dama suka fito kamar yadda mai girma gwamnan jihar da na Difa, Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, suka fitar da sakamako. Bayanai ko sakamako na aikin jami'an tsaro FDS wanda suka gudanar a wannan yanki na jihar Diffa tun shekarar 2023, wato kimanin shekaru 3 da suka gabata, su ne suka ƙara tabbatar da wannan zargi. Kamar yadda aka bayyana dai, akwai rahotanni wanda suke fitowa daga shekarar 2023 zuwa 2026 wanda jami'an tsaro suka kama kayayyaki daban-daban a mabambantan wurare a cikin jihar na Difa, wanda duk ana ƙoƙarin isar da wannan kayayyaki ne zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda aka bayyana a bayan majalisar taron a yankin jihar Diffa, sun fitar da sakamako sun kuma bayyana wasu muhimman ababe dalla-dalla yadda al'amarin ya kasance. A ranar 11 ga watan Yuli na shekarar 2023, jami'an tsaro na ƙasar ta Nijar sun ƙwace wasu bindigogi ƙira AK-47 guda takwas a yammacin Difa, inda aka bayyana cewa an kama kayayyakin ne a yanki ko ƙauyen Gudumari. Baya da haka kuma, a cewar hukumomin da suke gabatar da zarge-zargen ga wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko masu isar da kayayyaki ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Bayan kwanaki 3 da al'amarin wancan a shekarar ta 2023, a ranar 14 ga watan Yuli na shekarar 2023, jami'an tsaro sun ce sun sake kama wasu manyan kayayyaki wanda ke ƙoƙarin kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka bayyana cewa a wannan karan ba bindigu ba ne ko motoci aka kama, manyan alburusai ne ko harsashe wanda suke da adadi mafi yawa, kimanin adadinsu wanda ya kai 28,000. Alburusai ko kuma kalifir masu tsawon milimita 7.62 wanda aka kama a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a arewacin jihar a yankin Kincandi. Baya da haka kuma, hukumomin sun ƙara bayyana cewa akwai wasu kayayyaki a cikin wannan kayayyakin, wato wannan kayayyakin da aka kama an yi ƙoƙarin kai su ne ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan yanki na, wato a yankin Shetimari. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka tabbatar da batutuwa na zargi ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ko mutane masu safarar makamai zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Daga cikin abubuwan da aka bayyana a shekarar 2023, a ranar 5 ga watan Oktobar na shekarar 2023, jami'an tsaron sun bayyana kama wasu motoci guda biyar ƙirar Toyota Hilux wanda suka fito daga ƙasar Libya. Su ma an yi zargin cewa za a kai su ne ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma ƙungiya ta ISWAP, wato ƙungiyoyin nan na masu iƙirarin jihadi. A wannan yankin kuma, jami'an tsaron sun ce akwai yiwuwar samun wasu hanyoyi na safarar makamai wanda ake watawa da su daga Libya zuwa tafkin Chadi da kuma watsa su zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Abubuwan da aka ƙwace a shekarar 2026 sun fito da wasu muhimman abubuwa bayan da wanda muka bayyana muku a shekarar 2023 wanda suka tabbatar da wannan zarguna ko kuma abubuwan da ake bayyanawa. A taƙaice, a ranar 14 zuwa 24 na watan Abril na shekarar 2026, jami'an tsaro sun kama wasu kayayyaki da dama a yankin Ningimi, sun kai ga ƙwace wasu makamai da kayan sadarwa, wato kamar kayan na'urori da wasu saluluwa. Daga cikin abubuwan da aka bayyana akwai wasu bindigu masu sarrafa kanta guda ɗaya da kuma ƙira AK-47 guda 15, haka zalika da bindigu na hannu ƙirar wato guda ɗaya, ƙirar Turayya guda ɗaya, harsashai masu tsawon milimita 7.62 guda 54, haka zalika da kuma wasu wanda ake amfani da su ga ƙira da gaban daga ƙira AK-47. Baya da haka kuma akwai wasu nau'ikan harsashe daban-daban, kama daga harsashe masu tsawon wato milimita 7 da 40 da wasu 'yan kai da wasu abubuwa da makamantan wannan, inda aka bayyana cewa an kama kimanin 47,000 da kuma ƙwara 40. Haka zalika akwai wasu harsashai su ma masu nau'ika daban wanda aka bayyana cewa an kama kimanin 1,730. Haka zalika akwai manyan harsashai musamman wanda ake amfani da su wajen tayar da bam ko kuma na babban bindiga guda biyu da kuma motoci guda shida. Haka zalika akwai satellite wanda ake amfani da shi wajen sadarwa guda ɗaya da kuma wayoyin hannu guda biyar. Daga ciki akwai Turayya wanda Ake amfani da ita a wuraren da ba su da network ko kuma masu amfani a cikin dazuzzuka. Hukumomin yankin sun ce wannan kayayyakin da aka kama daban-daban su ne suka ƙara tabbatar da zargin da ake ma wasu daga cikin ƙabilun Larabawan wanda suke isar da wannan kayayyaki ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare. A wata babbar kame da aka yi a yankin Ningimi, akwai wani rahoto na musamman wanda kafar yaɗa labarai ta Nijar mai suna INF ta wallafa a ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2026, inda ta bayyana wani babban kamu da aka yi a yankin Ningimi, inda a ranar 26 zuwa 27 na Fabrairu a wannan aikin jami'an tsaro FDS sun ƙwace ko kuma tarwatsa wata babbar sansani ko cibiya na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da harsashe, inda aka kama kayayyaki daban-daban inda ake zargin cewa sansani ne na ƙungiyoyin Boko Haram. An kama mutane guda huɗu, ciki har da guda biyu baƙi. Akwai abubuwa da aka ƙwace a wannan samaman da jami'an tsaro suka yi. An bayyana cewa akwai bindigu ƙira AK-47 guda tara, haka zalika da bindigu hannu guda ɗaya da harsashai wanda adadinsu ya kai kimanin 47,000 da wasu kayayyaki makamantan wannan, wanda wannan suna daga cikin manyan sakamako wanda suka tabbatar da cewa zargin da ake ma wannan mutane ko kuma Larabawan da suke rayuwa a wannan yankin da taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da abubuwan da suke da buƙata ya tabbata gaskiya. Wannan yana da kyau mu fahimci wani abu a cikin wannan: ba a bayyana cewa Larabawan da suke rayuwa a wannan yankin suna taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba, a'a, amma dai akwai wasu daga cikinsu wanda sun da hannu dumu-dumu a cikin harkar, kuma a halin yanzu ana ci gaba da tuhumar su da wannan manyan zarginan domin girbar abin da suka shuka ko abin da ake zargin su da shi idan ta tabbata. Baya da haka kuma, hukumomin tsaro a 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, a 2026, hukumomin tsaron sun kama ko bayyana cewa mayaƙan ƙungiyar nan mai suna MPLG a ƙarƙashin Musa Kunai sun kai wani hari a sansanin Jibela wanda yake a kan iyaka da kuma yin barazana ga wasu wurare na mai, musamman ma na fetur a yankin Agadem. A lokacin martanin jami'an tsaro FDS, jami'an tsaro sun ƙwace ko ƙwato wasu motoci guda, wata mota guda da bindigogi da aka karan da kuma rokoki guda uku. Wannan lamari ya bambanta da kama-kaman da aka yi a Ningimi, amma kuma hukumomin sun haɗa shi cikin ayyukan da suka shafi wannan zargi da ake ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko mutanen da suke safarar da makamai daga wasu ƙasashe zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan yankin. A halin yanzu ba za mu tabbatar da wannan sakamako 100% ba, amma dai akwai ƙamshin gaskiya a kan zarge-zargen da ake ma wannan Larabawan masu rayuwa a wannan yankin. Duk da cewa kuma akwai wasu zargina wanda ake yi da cewa yawancin Larabawan da suke a wannan yankin sun mallaki takardun zama cikin ƙasa ne ba bisa ƙa'ida ba, inda ake zargin da yawa daga cikinsu sun fito daga cikin ƙasar Chad ne a shekarar 1989, wanda suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yana da kyau mu guji yaɗa ƙabilanci a cikin ƙasa, kuma wannan rahoto ba mu shi kai tsaye ba domin soka ko rage martabar wata ƙabila daga cikin ƙabilun Nijar ba, sai dai gyara kayanka ba zai zamanto sauke maraba ba. Wannan shine babban makasudi ko dalilin da ya sanya muka zaɓi yin bayani akan wannan muhimmin abu wanda yake ɗaya daga cikin manyan batutuwan da suka ja ra'ayin mutane a kafofin yaɗa labarai, musamman a ƙarshen wannan wata da muke ciki ko kuma ƙarshe-ƙarshen wannan makon. Saboda haka yana da kyau a ci gaba da sanya ido a cikin kowace ƙabilu, akwai bara gurbi daga cikin kowace. Ba za mu yabi kowace ƙabila a cikin ƙabilun Nijar ba, haka zalika ba za mu kushe kowace ƙabila daga cikin ƙabilun Nijar ba. Akwai mutanen kirki, akwai akasin haka. A ci gaba da bincike da zakulo duk wasu masu laifi, ko da kuwa a cikin wata ƙabila suke, su girbi abin da suka shuka. Wannan shine batu na adalci da kuma nisantar ƙabilanci a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Duk 'yan Nijar muke, mu zauna lafiya, mu gina ƙasar mu. Babu abin da ke zaman lafiya daɗi da farin ciki. Allah ya kare mana ƙasar mu, ya ba shugabanninmu da jagororinmu damar yin adalci a cikin jagorancin su domin mu ci gaba mu kuma gina ƙasar mu. Jami'an tsaro na ƙasar Nijar a jihar Tawa sun kama wasu dabbobi wanda adadinsu ya yi sama da 5,000 da wasu 'yan kai, wato 5,171. Kamar yadda jami'an tsaron suka fitar da sanarwa ta ofishin mai girma gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, a ranar yau 25 ga watan 8 shekarar 2026. Kamar yadda aka bayyana dai, a wasu ayyuka na musamman wanda jami'an tsaro na ƙasar ta Nijar a jihar ta Tawa suka gudanar da wani operation ko sintiri A daren 22 wayewar 23 na wannan wata na Uku da muke ciki, da misalin ƙarfe 3 dare, jami'an tsaro FDS suka ji wani motsi lokacin da suke gudanar da wasu sintiri ko samame a jihar ta Tawa, inda daga bisani kuma suka ga wasu dabbobi ne ake ƙoƙarin fita da su daga cikin jihar, inda ake ƙoƙarin shiga da su wasu ƙasashen ƙetare. A yunkuri na jami'an tsaron na ganin cewa sun yi bincike da kuma tabbatar da sahihanci ko gaskiyar da inda dabbobin suka fito, sun kama dabbobin wanda aka bayyana cewa adadinsu ya kai kimanin dabbobi 100, wato 5,171, wanda suka hada da ɓangarori daban-daban. Shanu sun haɗa kimanin 2,055, tumaki 3,085, jakuna 15, awaki 15, jakuna 16, awaki 15, wanda jami'an tsaron suka buɗe bincike na musamman da kuma kira ga al'umma akan garzayawa wurare na jami'an tsaro da ba da cikakkun bayanai duk wasu wanda suke da bayani ko labari na ɓacewa ko sacewar dabbobinsu, akan su je su cike bayanai kan binciken a bincika a gani ko akwai dabbobinsu a cikin wannan ayari na dabbobin da jami'an tsaron suka kama a hannun mutane. Sai mataki ko bayani na biyu, ba a dai bayyana cewa dabbobin an kama su a hannun wasu irin mutane ne ba, in ma 'yan kore masu fataucin dabbobi daga wasu wuri zuwa wuri ko kuma barayin daji. Duba da yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar ko ana fuskantar hare-hare ko karamci na wato ko sace-sace na dabbobi a wurare daban-daban, duk da cewa karamcin adadin ba shi da yawa. Jami'an tsaron suna zargin cewa wasu adadi ne daga cikin dabbobin da barayin dazuzzuka suke kamawa ko suke kora daga wajen makiyaya, inda suke killace su a wani wurare, inda aka so a yi amfani da wannan damar wajen tsallakawa da su wasu wurare ko wasu ƙasashen ƙetare. Har zuwa yanzu dai babu wani bayanai ko sanarwa da ta hoto kai tsaye a hannun wato ko adadi na mutanen, har ma da cikakkun bayanai a hannun irin mutanen da aka kama dabbobin a hannunsu. Amma bayanai na musamman dai akwai zargi kala biyu wanda ake ma masu koran dabbobin a wannan lokaci. A mataki na farko, ana zargin cewa mutane ne suka yi ƙoƙarin yin safara ko kuma suka yi ƙoƙarin wato fasa ƙwabrin dabbobi daga ƙasar ta Nijar zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Duba da yadda a halin yanzu babu yarjejeniya ko gwamnati ta hana fitar da dabbobi zuwa wasu ƙasashe ƙetare sai da izini. A mataki na biyu kuma ana zargin mahara ko barayin dazuzzuka ne su ne suke ƙoƙarin safarar dabbobin da suka ɗauki tsawon lokaci suna tarawa daga hannun makiyaya wanda suka sata ko kora daga hannun makiyayan ba tare da bayani ba. Duk da cewa tsawon lokaci, musamman ma a jihar Dosso, akwai lokuta da dama wanda jami'an tsaro suke kwato dabbobi, amma akwai sauran adadi na dabbobi wanda suka ɓace ko makiyayan suka rasa su ta hanyar yi musu barazana da barayin dazuzzuka suke a lokuta daban-daban, wanda dai har zuwa yanzu gwamnati tana jiran sakamako ko tana jiran bayanai daga bakin manoma da masu kiwon dabbobi a cikin ƙasar, musamman jihar Tattawa, domin tabbatar da cewa wannan dabbobi an gano asalin masu su kuma an mayar da su kamar mallakansu. Wannan labari ne mai mahimmanci ga aikin jami'an tsaro FDS a jihar Tawa, kuma babban labari ne ko albishir ga duk wasu makiyaya wanda suka fuskanci ɓacewar dabbobinsu. Yana da kyau wannan labari ya kai kunnuwan makiyaya da dama daga cikin makiyaya namu na ƙasar Nijar, musamman ma a jihar Tattawa. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a isar da wannan rahoto ga makiyaya kuma ko kuma mamallakan dabbobi. A wani sabon rahoto da ya hoto, an samu ci gaba a ɓangaren gina ko ci gaba da tafiyar da haƙa na arziki, musamman ma na uranium a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. A wani labari da muka samu, labari mai muhimmanci ga ci gaba da kuma haƙar ma'adanai musamman a arewacin ƙasar. Sabon ci gaba akan aikin haƙar ma'adanai na uranium a Madaouela. An samu sabon ci gaba mai muhimmanci a kan aikin haƙar ma'adanai na Madaouela, musamman ma wanda yake arewacin ƙasar. Kamfanin Atomic Eagle, wanda ke da rajista a Australia kuma wanda ya gaji aiki na tsohon kamfani na Govix, wato GoviEx, wanda ya cimma yarjejeniya da gwamnatin Nijar domin sake farfado da aikin haƙar ma'adanai bayan ɗaukar tsawon lokaci na takaddama tsakanin ɓangarorin guda biyu da suka yi a tun cikin shekarar 2024, wanda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta janye lasisin da ta ba kamfanin duba da yadda ya kasa cika wasu ka'idoji, musamman na fara aiki a kan lokacin da gwamnatin ta gindaya mishi. A ƙarƙashin wani sabon tsari wanda gwamnatin ƙasar ta fito da shi a halin yanzu, kamfanin na ƙasar ta Australia zai yi aiki da sabon kamfanin ƙasar Niger, wato Mamiko. Wanda a halin yanzu kamfanin na Mamiko shine mamallakin lasisi ko shaidar izini na haƙar ma'adana a Madaouela N. Baya da haka kuma, shi kamfanin na ƙasar ta Australia wanda zai yi aikin haɗaka, wato sabon kamfani na Atomic Eagle, Wanda a halin yanzu zai zuba kuɗaɗe masu yawa duk da irin kuɗaɗen da ya narka a shekarun da suka gabata wajen ci gaba da aikin haƙo da aikin bincike da haƙo da ma'adinin na uranium a arewacin ƙasar. A halin yanzu kamfanonin guda biyu su ne za su yi aiki kai da kafaɗa a cikin sabon tsari da yarjejeniya wanda ƙasar ta fito da shi domin ci gaba da riƙe ko kuma da samun ƙwarewa a kan batu na haƙar ma'adanai a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Bayan da ministoci ko Conseil des Ministres ɗin ranar Juma'a da ta gabata, ministocin suka yarda suka amince kamfanin na Mamiko mallakin ƙasar Nijar, wanda shi ne yake da izini ko lasisi a hukumance. Sai dai kuma akwai dama wadda za ta ba shi kamfanin ya yi aiki da abokin hulɗa wanda zai kawo abubuwan da ake da buƙata kamar kuɗi ko ƙwarewa ko kayayyaki na fasaha domin tafiyar da aikin kamar yadda ake da buƙata. Duk da cewa mun karanto muku sanarwar, amma akwai wasu ƙarin bayani da ƙarin haske da muka samu bayan fitar da wasu rahotanni da dama daga baya-bayan nan, inda aka bayyana cewa ɓangarorin guda biyu za su yi aiki akan abubuwa daban-daban, musamman ma samar da mahallai wanda za a ringa kula da mutane masu rayuwa a yankin na Madawela. Baya da haka kuma za a samar da wasu abubuwa na jin ƙai wanda al'ummomin yankin za su amfana, saɓanin shekarun da suka gabata, yanda aka bar arewacin ƙasar ko kuma yanki na Arlit a cikin yanayi na tagayyara. Wasu da dama daga cikin yara sun taso cikin ƙaramci na rashin lafiya duba da yadda suke shakar sinadari na wannan ma'aikatu na ƙasar ta Faransa. Amma a halin yanzu za a yi duka abubuwan da ya kamata domin ganin kauce ma faruwar haka daga cikin wannan sababbin yarjejeniyoyin wanda ɓangarorin guda biyu suka yi. A shekarun da suka gabata an bayyana cewa kimanin miliyan 100 da wato kimanin fam miliyan 116 ne aka narka a cikin kuɗa, kimanin miliyan 160 aka narka wajen bincike da shirye-shiryen fara aikin wanda tsohon kamfanin na ƙasar ko mallakin ƙasar ta Australia ya narka a wajen gudanar da shirye-shiryen wannan aiki kai tsaye. Kuma a halin yanzu an samu yarjejeniya ko kuma an samu cikakkiyar fahimtar juna tsakanin ɓangaren kamfanin da al'ummomin ƙasar ta da shugabanni na gwamnatin ƙasar ta Nijar, wanda a halin yanzu da an cika wasu sharuɗa ko kuma an ci gaba da diba yarjejeniyoyi da kuma irin sharuɗan da gwamnatin suka gindaya, za a sanya hannu akan yarjejeniyar fara aiki gadan-gadan. A cikin sabon tsarin an bayyana cewa a halin yanzu Nijar za ta ringa samun kimanin kaso 40 cikin 100, wanda kamfanin na ƙasar ta Australia zai ringa samun kaso 60 cikin 100, saɓanin yadda ƙasar take samun kaso 20 a shekarun da suka gabata cikin 100. Wannan suna daga cikin sababbin hanyoyi na inganta samun kuɗaɗen shiga da kuma riƙe arziki da kuma amfanar da al'ummomi na cikin ƙasar, wanda za a ringa gudanar da shi cikin yanayi na ƙwarewa da tsari da kuma fifita 'yan Nijar a cikin ayyuka na kowane fanni. Baya da haka, gwamnatin Nijar za ta samu tukuici na kimanin dala miliyan 10 a kafa gabanin bayar da dama ko takamaimiyar dama fara aikin gadan-gadan. Wannan duk suna daga cikin yarjejeniyoyi ko sababbin tsare-tsare wanda ƙasar ta kawo domin tabbatar da cewa wannan arziki ya amfani ƙasar da kuma yankin da kuma al'umma masu rayuwa a yankin. Wannan sabon tsari dai za mu iya cewa zai kai yankin Madawela zuwa wani mataki na musamman, duba da yadda suka fuskanci yanayi na takaddama da kuma karamci da rashi tsawon shekaru da dama. A halin yanzu lokacin farin ciki da jin daɗi ya zo. A taƙaice dai wannan rahoto ko bayani shine aikin haƙar ma'adanai a Madawela a halin yanzu ɓangarori guda biyu za su jagorance shi. Madaouela Mining Company mallakin ƙasar Nijar wanda yake riƙe da lasisi na aiki gadan-gadan, daga bisani kuma abokin aikin shi Atomic Eagle mallakin ƙasar Australia shi kuma zai kawo abubuwan da ake da buƙata, kuɗi, kayan aiki na zamani da kuma wasu ababe wanda za a buƙata domin tabbatar da wannan aiki. Wannan shine bayanin a taƙaice akan wannan muhimmin aiki wanda zai kawo babban ci gaba da kuɗaɗen shiga ga gwamnatin CNSP. Muna fata wannan abu zai zamanto alheri da al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya da ma ita kanta gwamnati da kuma su sauran partenaire ko kuma abokanan hulɗa na wannan aiki.